Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. A cikin kuma wannan labari namu mai suna rayuwar mu kashi na 36. Wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Yarinyar ta ware idanuwanta ta yi da mamaki, kamun wani yanayi da ke nuna abin ya mata ciwo tsawar da ya mata ya bayyana a fuskarta, bai dame shi ba ya sake ganinta don ba sake ganinta zai yi ba. In tana zaton wani abu ne banda kwana ɗayan da suka samu kanta to ya kwanci. El Maska baya ajiye mace fiye da kwana ɗaya, get out ya sake ce mata. Yana haɗe fuska, bata ce komai ba ta ɗauki doguwar rigarta da ke gefe ta miƙe tana sakawa. Kau da kanshi gefe yayi a zuciyar shi ya ce, in banda na bugu ma ba ni da aji wallahi, me zan da wannan yarinya. Yana kallonta ta ɗauki mayafinta ta kwashe kuɗinta ta nufi ƙofa. Ta ce sai kuma yaushe. Wara idanuwa yayi ya ce yaushe ne. Kallon tambaya take mashi, kamun ta ce za mu sake haɗuwa. Ya ce dalla fita, haka ta jawo ƙofar. Ta buga ta wuce a kan ƙofar ta fice ta bar mai ɗakin. A nan ne muka tsaya yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Mukullan gidan da na mota ya ɗauka yana fita daga bedroom ɗin, ya ga yadda baki ɗaya aka lalata gidan, kwalaye da robobin lemuka da na take away. Ba ma ya so ya shiga kicin balle ɗaya bedroom ɗin, balle ya ga ƙazantar da ke ciki. Fita waje ya kulle gidan ya shiga motar shi, inda ya je ya faɗa Mamdud, shi ya san wanda yake kira a gyara gidan idan aka ɓata shi haka. Steering wheel ɗin ya doka da faɗin shashanci, haba shi ya sa Mamdud ya tafi da wuri jiya, ya manta na ce mishi ranar suke last paper ɗinsu. Gaba ɗaya ya manta jan motar ya yi zuwa gida. Yana shiga ya ji daɗi bai samu kowa a falo ba. Ɗakin shi ya wuce ya yi sallah tukunna ya sake yin wanka ya fito ya shirya kanshi. Cikin blue jeans da riga ja da ta ɗan kama shi. Gaban madubin ɗakin ya tsaya yana tace kanshi turarurruka ya feshe jikin shi da su sannan ya fito. Zainab ya ci karo da ita da kwalin abu a hannunta, jikinta sanye da tirikwata da ƙaramar riga, kanta babu ɗan kwali. Zizi baki je makaranta ba? Idanuwanta manya da sak irin na mominsu ne, ta juya mishi haɗi da faɗin hutu muke. Oh, ko ka manta fa ko? Kamar yadda ka manta ranar graduation ɗinmu. Ta ƙarasa tana ɗaukan abinta guda ɗaya ta gutsura. Ɗan rintsa idanuwan shi yayi ya buɗe. Sau nawa zan baki haƙuri? Ban sani ba ni ma momi bata je ba. Na fahimta saboda kullum bata nan daman, kuma sai gashi baka manta na siya Asad ba. Ni kawai ka ƙyale ni ban ji daɗi ba. Ta ƙarasa tana wuce shi ta koma kan kujera ta zauna, tana mayar da hankalinta kan TV ɗin da ya tabbatar ba kallo take ba. Takawa ya zauna kusa da ita, ya zan in gyara? Ba tare da ta kalle shi ba ta ce kawai kakkai missing ɗin birthday ɗina. Ba zan yi missing ba na miki alƙawari. Yau ne ranar ƙarshe da zan sake jin tsegumin SSCE party ɗinku. Kin yarda? Da murmushi a fuskarta ta ɗaga mishi kai, tashi ya fice daga gidan ta bi shi da kallo, kwalin abinta ta zuba ma idanuwa kamun ta miƙe ta nufi ɗakinta. Jakarta ta makaranta ta ɗauko ta buɗe kwalaban totalin ɗin da ke ciki guda huɗu ta fiddo ta zuba ma idanuwa. Nadiya ta ba ta su da alƙawarin in ta gwada za ta ji wa duk wani ƙunci da take ji a duniya ya kau. Za ki manta ma ke kaɗai ce a gida.
Za ki manta momin ki bata nan. Ke za ki manta duk wata damuwa za ki manta. Yayanki bai zo fatin ba ma gaba ɗaya. Babu wani abu da zai dame ki. Shi ne maganganun Nadiya. Sai dai satin su 3 cikin jakarta tun ranar da ta bata su. Ta kasa sha, ta rasa abin da ake ji, kuma ta rasa me yasa ta ajiye ɗin. Sam ba ta ji ƙwanƙwasa ɗakin ba sai turo ƙofar da Asad ya yi ƙoƙarin ɓoye kwalaban ta yi, amma ya riga da ya gani. Kwalba ɗaya za ta iya ba da excuse. Bakin shi a buɗe da mamaki ya tura ƙofar yana ƙulle ta. Hannu ya sa ya ɗauki kwalaban yana juya su kamun ya zauna gefenta. Ban sha ba wallahi, ta faɗa, kallon ta yake, tunda take bata taɓa ganin fuskar shi kamar haka ba. Me wannan Zizi? Ban sha ba na faɗa maka. Ajiyewa ya zauna sosai yana fuskantar ta ya ce tun yaushe. Shiru ta yi. Zainab, da ke nake, ki mun magana, tun yaushe. Me yasa? A natse ta ce ba na son ana mun magana da ihu, ka sani. Ban taɓa sha ba. Inda zan sha da tuni na fara. Don ba za ka gansu ba ma. Satin su 3 a jakata ba zama kuke ba. Har Arif yanzu shi ma baya zama. Sai in wuni ni kaɗai zan iya shan duk abin da zan sha ya Asad. Sannan kuma kana so ka san dalili? Na gaji da zama ni da TV, na gaji da kallo. Ba wanda ya damu da ni, ba da mom ba mom ba dad. Ba za ka gane ba saboda kana da ya Anis. Kuna fita kawai, ni yanzu ka tashi ka fita kai ma. Dafe kai Asad ya yi, zuciyar shi na dokawa. Ya san maganganunta gaskiya ta faɗa. Bayi ne suke a gidan ba, tana iya shan duk abin da za ta sha ba tare da sun sani ba. Hakan kawai ya bashi tsoro momi ta ja musu. Da tana nan da ba su shiga wannan halin ba. Kallon Zainab ya yi, ki haƙuri. Na daina fita. Zan zauna a gida, mu duka za mu zauna tare da ke. Ba kwa buƙatar syrup Zizi. Shaye-shaye ba zaɓi ba ne mai kyau. Ba zai taɓa miki maganin komai ba. Eh, amma zai mantar da ke damuwarki in ya sake ki ba. Damuwar fa tana nan, babu inda za ta je. Za ki ƙara damuwa ne a kan taki. Ki min alƙawari wannan ba zai sake faruwa ba. Ba zai shigo tunaninki ba, balle ki zo da shi ɗakinki, please Zizi. Kai ta ɗaga mishi tana jin wani abu ya tsaya mata a wuya. Hawayen da ke taruwa a idanuwanta take ƙoƙarin mayarwa. Ka yi haƙuri zan faɗa, za ka faɗa ma yaya? Ta tambaya. Tana kallon shi idanuwanta cike da hawaye. Kina da buƙatar in faɗa mishi? Girgiza mishi kai tai. Ba zai ji ba Zizi, tsakaninmu ne. Da yardar Allah ba zai sake faruwa ba. Ya ƙarasa yana ɗaukar kwalaban ya ɗora mata a jikinta. Ya tashi ya fita daga ɗakin yana tsanar kalar rayuwarsu. Dalilin da ya sa ya ji yana son dawowa gida kenan, don Anis ya raka makaranta shi ya gama jarabawar shi. Yana fita daga ɗakin Zainab ta kalli kwalaban, bata ma san me yasa ta karɓa ba. Sai yanzu ta ga haukan abin da ta yi. Tana son rayuwarta da yanda take. Ba ta son canja komai a ciki. Tana da ‘yan uwa da za su yi komai saboda ita. Miƙewa ta yi ta kwashi kwalaban baki ɗaya ta fita waje ta zubar da su a shara. Da alƙawarin kwaɗa ma Nadiya mari duk randa ta sake nufo ta da su. Graduation ɗinmu ne fa, amma kalle yadda gaba ɗaya makaranta hankalin kowa ya koma kan yaya. Asad ya ƙarasa maganar yana dariya da murmushi a fuskar Asim ya ce, "Na san abin da zai faru kenan ai." Agogon hannun shi Mamdud ya duba, lokaci na ƙurewa, shi kan shi so yake ya wuce tasu makarantar. Inda Labib yake yana gaisawa da mutane ya ƙarasa.
Ina son wucewa school ɗinmu. Dakuna mishi fuska Labib ya yi, ka bari mu yi hotuna kawai, sai mu wuce tare mana. Bana son su Asad su ji kamar bana nan. Sosai Mamdud ke kallon shi har ran shi bai san me yasa ran shi ya soso da maganar Labib ba. No, ka bar shi kawai, ka zauna nan ɗin har a gama. Mu ma ba wani abu za mu yi ba, hotuna ne kawai. Sauke numfashi Labib ya yi, ka tabbata? Kai Mamdud ya ɗaga mishi. Kuma mota ɗaya suka muka ɗauko. Ko in dropping ɗinka in dawo. ‘Yar dariya kawai Mamdud ya yi ya juya yana faɗin, karka damu fa. Sa Asad ne suka hango zai tafi. Common, ina za ka je kuma? Ya ce makarantarmu. Asim ya karɓe zancen da faɗin, makarantarku mai. Ka tambayi yaya ka zauna mana mana. Murmushi kawai ya yi bai ce masu komai ba ya wuce abin shi. Mashin ya tare ya yi makarantarsu har ya isa yana jin yadda ranar yake da mahimmanci a wajen shi. Saboda ya taka wani mataki a rayuwar shi da bai taɓa zaton zai zo cikin sauƙi ba, amma bai da kowa da zai yi celebration ranar da shi. Mamdud Ibrahim Maska ya furta a hankali yana yin ɗan murmushi. Labib da ya alkawarin zama ɗan uwan shi, abokin shi, ko shi baya tare da shi a wannan ranar. Ya nuna mishi bambancin jini da bare. Baya son jinin shi su ji kamar baya rayuwarsu. Ran shi ƙara ɓaci yake. Ko da ya shiga cikin makarantar kowa ka gani da walwala da fara'a a fuskar shi. Wasu mata guda biyu 'yan ajin su da suka gaisa sosai suka ƙaraso wajen shi. Mamdud, ina El Maska? Kaga yanzu na gama yi ma yayye na kuri, muna class ɗaya da kai. Yau har hoto za mu yi da shi, please kar ka ce mun ba zai zo ba, cewar Fadila. Amina ta jinjina kai tana ɗorawa da faɗin, wallahi ni ma na sa rai, kaga yanda kuwa ake ta abu a kan shi. Time ɗin yana school ɗin nan tsoro ke hana ni zuwa gaishe da shi. Kallon su kawai Mamdud yake, maganganun su kamar tunzura shi suke. Su kaɗai ne yake ɗauka suna mishi magana don shi. Sai yau ya gane duk kulashin da suke saboda Labib ne, kamar duk wani wanda zai zo kusa da shi ya aji. Ba su da zance sai na El Maska, wata tambayar su ma koyaushe El Maska. Ko wanda baya ajin su ma za su zo suna mishi tambayoyi, babu abin da ya fi mishi ciwo irin yadda suke tambaya, sun san kaf 'yan gidan su Labib sun rasa shi ta inda ya fito. Kawai ba zai zo ba ya amsa su can ƙasan maƙoshin shi, yana kallon yadda ko kaɗan ba su ji daɗin amsar shi ba. Juyawa suka yi suka yi tafiyarsu ba tare da sun ce mishi komai ba. Su Ahmad ya ango suna ɗaukar hotuna, don haka ya taka ya ƙarasa wajensu. Maska, ya aka yi ne? Samuel ya tambaya yana miƙo mishi hannu suka gaisa. Ba komai ya amsa suna gaggaisawa da su Ahmad kafin su soma ɗaukar hotuna. Maza, ina El Maska ne, ba zai zo ba? Ya ce eh, ka san class ɗaya suka yi da sista ɗina. Ni babban masoyin shi ne, na so yau mu gaisa. Mamdud bai amsa su ba, kawai barin wajen yayi, ya gaji da jin yadda duk wanda zai zo nufar shi ba shi da wanda zai kira sai El Maska. A bakin gate ya ci karo da motar Labib, tsayawa ya yi da mamaki har suka yi fakin suka fito har da Zainab da ta kalle shi. Menene kake kallon mu haka? Bai ɗauka za mu zo ba ne, Asad ya faɗi yana ɗaga Mamdud gira. Cikin sanyin murya Mamdud ɗin ya ce, Da ba ku zo ba tabbas ba wani babban abu ba ne don ba ku zo ba, ni ma tafiya zan yi yanzu. Yaya ka ji shi fa, wallahi ku sa a ranku. Wanda bai zo wajen graduation ɗina ba ƙaryarsa ya sake min magana. Ka san yadda nake so in ga na gama saka uniform kuwa? Zainab ta tambaya tana ware idanuwa da murmushi. Labib ya ce, Babban abu ne family su zo ranar babban rana na ɗan uwansu. Ku fara sabawa da hakan. Buɗe baki zai yi magana ‘yan ajinsu suka baibaye su suna son yin hoto da Labib. Dole ya je wajensu.
Su Asad suna gefe suna hirar su shi da Asim. Zainab ta zagaya ta buɗe motar ta fito da gifts guda shida a hannunta an yi wrapping ɗinsu. Asad ta fara bawa guda biyu haɗi da sumbatar kuncin shi. Happy graduation, Allah ya sanya alkhairi. Ya ce, "Na gode sosai, best sister." Murmushi kawai ta yi ta ba Asim nashi. Da ta zo sumbatar shi ya tare ta, "Za ki shafa min jambaki, Zizi." Kalli fuskar Asad. Da sauri Asad ya ware idanuwan shi yana sa hannu yana goge fuskar shi. Wayyo Allah Zizi. Dariya suka kama yi mashi su dukansu kamin Anis ya sumbaci goshinta, "Thank you." Dakuna mishi fuska ta yi. Mota ta sake koma ta buɗe ta ƙara ɗauko wani babban gift ɗin ta haɗa da biyu na hannunta. Ta dawo ta ba Mamdud. Ziz, wato shi guda uku ko? Ba kwa taya ni assignment gaba ɗaya. Girkin ku kuma ba wani ci nake ba. Shi yake mun komai. Anis, kana ji na, na janye alamai na. Ai kai ne ma ka fi kowa rashin iyawa. Juya mishi idanuwa ta yi, ko me ka ce ya Mamdud, congratulations. Kai ne best bro ɗina fa. Gaskiya ina kishi, Asad ya faɗi. Mamdud kan kallon Zainab yake rasa abin da ya kamata ya ce. Yana jin bai kyauta ba da ya musu mummunar fahimta ɗazu. Karamcin nan da suka yi mishi bai da kalaman da zai fassara muhimmancin shi. Akwai wani ɓangare tattara da Zainab da ba kowa yake gani ba. Ya san ta ƙara mishi gift ne saboda ba za ta iya sumbatar shi kamar yadda ta yi masa Anis ba. Ba ta kuma so ya ji bambanci. Na gode Zizi, murmushi ya yi tana mai da hankalinta kan Labib da yake ta ɗaukar hotuna da mutane. Takawa ta ta ƙarasa inda yake, murmushi ta yi ma mutanen har duka haƙoranta suka bayyana, sannan ta kamo hannun Labib haɗi da faɗin, "Family time yaya." Bai musu ba ya bi Zainab ɗin, ya ji daɗi don ya gaji dama. Hayaniyar ta soma damun shi, hotuna suka yi da su Mamdud sannan suka shiga mota suka yi gida abinsu. Bacci yake mai ƙarfi ya ji ana ɗauke shi duka, da ƙyar ya iya buɗe idanuwan shi da suke cike da bacci. Ya sauke su a kan Zulfa da ke zaune gefen gadon shi. Ka tashi, ta faɗi. Juyawa yana jan mayafi ya rufe fuskar shi, mayafin ta kama ta ja. Allah zan koma gida idan baka tashi ba. Ya mutsa fuska Labib ya yi, baccin da ya samu da daddare ba shi da yawa. Shi ya sa suna dawowa ɗazun ya kwanta da tunanin Zulfa ya kwanta dama. Ya san yana ƙaunar su Zainab amma Zulfa waje take da shi daban a zuciyar shi da ba zai faɗi ba. Zai iya cewa tun tana da shekaru 2 a duniya, ita ta sa yake yawan zuwa gidansu. Dalilin da ya shaƙu da Ummi take cike mishi wasu wajajen da Momi ta kasa cikewa. Me zan yi idan na tashi? Ta ce labari za mu yi ya Labib, ka tashi. Miƙewa ya ƙasa-ƙasa yake faɗin, "Oh my God," a fili kuma ya ce, "Zan zo yanzu." Dariya ta yi da ta bayyana murmushi a fuskar shi. Kar ka koma bacci fa. Ba zan koma ba, wanka zan yanzu. Miƙewa ya yi ta fice da faɗin, tam kai sauri. Wanka ya sai da ya fito yake mamakin yamma ta yaka. Sallar la'asar da bai yi ba ya yi, tukunna ya fita falo. Kowa na nan banda Arif. Ta ɓangaren Zainab za a iya cewa surutunta da shiga mutanenta sai wanda ta zaɓa, muskilanci ne kawai. Arif kan haka halittarsa take, kwaramniya ba ta dame shi ba. Ba kuma ya son hayaniya. Ƙarasawa Labib yayi ya zauna kan kujera kusa da Zulfa. Wai me kuke kallo haka kowa ya nutsu? Yaya kai shiru mu ji. Zainab ta faɗi. Shirin yayi ya kai hannu ya ɗauki abin da su Zainab ke ci guda ɗaya.
Janye kwalin ta yi ta mayar da shi ɗaya ɓangaren. Zizu rowa ko? Guda ɗaya za ki bani kina hana ni. Anis ya faɗi. Ba na ce in kana da kuɗi ka siyo min ba, har na ƙaro mana kaki. To shi kenan, ni yanzu ba zan sake ba kowa ba. Ku ƙyale min kayana. Sannan ku ƙyale min ƙanwa, kun cika kwaɗayi, El Maska ya mayar mata da abinta. Mamdud ya faɗi yana kallon Labib. Gutsura abin ya yi, ko biyun duka marowata ne, ai ni ba zan mayar ba. Ni miƙa ma Zulfa sauran ya yi ba damun ta yi ba, ta karɓa ta gutsura ta mayar mishi. Cinye duka. Girgiza mishi kai ta yi tana dakuna fuska, karɓa ya saka sauran a bakin shi duka. Sallama suka ji da gudu Asad Asin. Asad, Anis da Zainab suka miƙe suna tarar da Momi kamar yara 'yan shekara 3. Dariya Momi ta yi da Labib ya ji har zuciyar shi. Shi kan shi kula ya miƙe tsaye, bai kuma san lokacin da ya hakan ba. Zai iya alaƙanta shi da cewar ya kusan wata 2 bai ganta ba. Kewarta waje take da shi a zuciyar shi, da wanda ya san ma'anar rashin uwa ne kawai zai fahimta. Yanzu ganinta bai taɓa ko'ina na ɓangaren shi ba. Sai ma ƙara mishi ciwo da ya yi. Momi, mun yi missing ɗinki sosai, don Allah kai ki koma please. Asad ya faɗi yana sumbatar kuncinta. Yes please Momi, kai ki koma. Zainab ta faɗi kamar za ta yi kuka. Anis ya kasa daina murmushi. Kukan ko hutawa ba ta yi ba, Momi sannu da zuwa, Labib ya faɗi da murmushi a fuskarta. Ta sauke idanuwanta a kan shi. Yauwa Labib, Zulfa ana nan kenan. Mamdud, sannu da zuwa, Zulfa da Mamdud suka yi ma Momi. Takalmanta ta cire tana zaune numfashi a gajiye. Takawa ta yi tana nufan hanyar ɗakinta, su Zainab na manne da ita kamar za su koma cikin cikinta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Rayuwarmu, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels, kada ku manta da danna mana subscribe. Ga waɗanda suka danna mana subscribe kuma, kada su manta da ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment, mun gode.